بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، فعلمنا ما ينفعنا وزدنا من لدنك علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني. ثم أما بعد، ويا مستمعون الكرام، عليكم بتحية من عند الله مباركة طيبة، وفي أولها وآخرها بركة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina mana barka da wannan yammaci na 4 ga watan Al-Muharram, hijira 1444 cif cif, tafiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda kuma ya zo daidai da 2 ga watan August 2022 miladiya, ta kaddarawar haifuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam, idan har kirgen ya inganta. Don ci gaba da karatunmu na Shama'ilul Muhammadiyya, wallafawar babban malami a Sheikh wato Abu Isa Muhammad bin Isa bin Saurata As-Sulami At-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, wanda idan mai sauraro bai manta ba, a mako da ya gabata mun karkare babi wanda yake na 17 cikin wannan littafi mai albarka, wanda yau kuma za mu tashi akan babi ne wanda yake na 18 cikin wannan littafi mai albarka, inda malam ya ce: babun ma a fi siffati izari Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce babi ne da ya zo zai mana tsokaci wanda ya bayani dangane da wato kwarjalle na manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Malam ce wa fihi arba'atu ahadith. Cikin wannan littafi mai albarka akwai hadisai ɗaya bayan ɗaya har hadisai guda huɗu cikin wannan babi mai albarka. Da haka Malam ya ce wato idan aka ce al'izar, kamar yadda mai fashin baki ya yi bayani a nan, ya ce idan aka ce izar, ya ce al'izar huwa ma yulaffu bihi jiz'ul badani al'asfal. Ma'ana idan aka ce izar, izar ana nufin wani abu ne wanda ake rufewa ko ake rufawa ko ake suturtawa, ma'ana abin da za a sanya don a suturta jiki amma kuma ta ƙasa, ma'ana albadanil asfal, jikin mutum ta ƙasa. Don haka mala ya ce warrida'u, sannan kuma da rida. In aka ce arrida shine mayafin da za a rufa shi kuma wato jiki wanda yake na sama. In ka raba jikin mutum kashi biyu, ma'ana izar ya ɗauki ƙasa, shi kuma rida ya ɗauki ta sama. Da haka ma ya ce huwa ma yuwaddi'u alal kitfaini wa yughatti Bihi juz'ul badanil a'la. Shi wannan shine wanda wato ainihin ake sanya shi, mayafi ake rufawa, ake sanyawa, ma'ana gangan jikin mutum ta sama kenan, ba ta ƙasan ba. In ka raba mutum kashi biyu, sama da ƙasa, ma'ana shi ana yafa shi ne, akan yafa shi ne a wato kafaɗun mutum. Da haka mala ya ce wa hada libas kana mawjudan fi zamanin nabi sallallahu alaihi wasallam. To a wancan lokacin shi Annabi sallama, wannan shine nau'in suturar da su suke sawa a al'adance, ma'ana a al'adarsu ta Larabawa. Wannan shine suturarsu a wannan zamani kenan. A wancan zamani shine suturar da su suke sanyawa. To a nan sai mu duba yanzu, in ka ce za ka sanya kirin suturar da Annabi sallama ya sanya, kaga yanzu za ka koma ka sanya waccan suturar kenan. Kaman batu da aka yi a baya, yadda malam ya kawo hadisi, wato hadisin da suka gabata cikin babi da muka karkare, babi na wato ainihin babi na 17, inda malam ya kawo batutuwa da yawa wajen ita sutura al'ada ce. Kowanne gari, kowanne wato gari ko wata ƙasa suna da akwai irin nau'in suturar da su suke sanyawa a ɗabi'arsu ko a al'adarsu. Wannan sutura ita ce za ka sa. In ka sa wata sutura saɓanin ita wannan sutura ɗin, to ka saɓa ma al'adunsu na wannan wajen. To don haka kuma ba a so ka zama daban da su. Kasancewarka a cikinsu, to za ka yi amfani da kirin suturar da su ma suke sanyawa ne. Don haka sai ka dace da su. Wannan sutura ta kasance ita ce sutura a wannan lokaci. Annabi sallama shi ne suturarsu a al'adarsu. Mala ce wa lihada wato sata'ati a hadithin kasiratun. To da wannan ne fa hadisai da yawa da sannu za su zo wanda za a fahimce su. Annahu sallallahu alaihi wasallam, cewa lallai shi Annabi sallama lubital izar wa rida, cewa shi ya sanya wannan kwarjalle da kuma mayafi. Lakin lam yunqilu anhu hadithun wahidun fi fadl lubsul izar wa rida. Sai dai abin da za a fahimta shine a nan, kamar yadda zai zo a hadisai za a ji, za su fito mana zancen a fili, cewa sanya wannan sutura ɗin da ake sa sanya kurjalle da kuma wato shi ainihin mayafi ɗin. Mala ce wali hadha la yasihu ay yuqal in wato innal lubisa, wato innal lubisal izar wa rida wato sunnatun, wa innama labithahu an-nabi sallallahu alaihi wasallama likaunihi mu'tadan fi dhalika zaman. Ma'ana sanya wannan kurjalle da kuma wato rataye mayafi ɗin ba wai sunna bace ba ka ce za ka sanya shi kamar yadda Annabi sallama ya sanya, to ba sunna bace ba, ballantana ka ce kai ma dole sai ka yi. Su ne a zamaninsu, a lokacinsu, kuma a inda suke shi ne suturarsu. Don haka in ka ce lalle sunna ce ita za ka riƙa sanyawa, ka saba kuma a al'ada ta inda kake, to ba ka yi daidai ba, ba daidai kai ba. Don Annabi sallama bai karantar da hakan ba. Bai ce lalle don saboda ya sa sutura irin wacce ya sa a wancan lokacin dole ita za ka sa a yanzu ba. A'a, sutura dai ta al'adanku da kuke sanyawa ita za ka sa kai ma, don ka zama baka zama daban ba, ka zama daidai da mutanen da al'ummar da kake cikinta, kar ka fita daban. Da haka su suka sanya wannan sutura ne. Da ba muna fahimta? So su a al'adarsu ne, ɗabi'arsu ne sanya wannan a wannan zamani. Hadisi na farko cikin wannan littafi Shine hadisi na 114, inda malam ya kawo shi ya ce qala haddathana Ahmad bin Mana'in qala haddathana Isma'il bin Ibrahim qala haddathana Ayyub an Humayd ibn Hilal an Abi Burdata an abihi qala akhrajat ilaina Aisha radiyallahu anha kisa'an mulabbidan wa izaran ghalizan faqalat qubida ruhu rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama fi hadaini. Malai ce qala haddathana Ahmad bin Mani'in, ya ce ya samu wannan hadisi ne daga Ahmad dan Mani'in. Qala haddathana Isma'il bin Ibrahim, shi ko ya samu daga Isma'il dan Ibrahim. Qala haddathana Ayyub, shi ko ya samu daga Ayyub an Humayd bin Hilal, shi ko ya samu daga Humayd dan Hilal an Abi Burdata, shi ko ya samu daga baban Burdata an Abi qal, shi ko ya samu daga mahaifinsa ya ce akhrajat ilaina Aishatu radiyallahu anha kisa'an mulabbidan wa izaran ghalizan. Yace wata rana Nana Aisha yar kwalisan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam akhrajat ilaina, ma'ana ta fito mana, ma'anar da ta tashi fitowa sai ta fito mana da kisa'an, wato mulabbidan, ta fito mana da wani kaya wanda yake sutura wanda yake mai gashi-gashi, da kuma izaran ghalizan, da kuma izar kurjalle wanda yake kuma mai kauri. Faƙalar sai ta ce ƙubi da ruhu rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fi hadaini. Annabi sallama wato ya tattare duniya ya yi watsi da ita. Ma'ana ƙubi da ruhu rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fi hadaini, ma'ana duk da matsayinsa da yake da shi da irin karamci da yake da shi, wannan bai hana ya sanya irin wannan sutura da ita ta sanya ba, saboda tawadu irin na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ma'ana bai da ɗagun kai, bai da girman kai, bai da jiji da kai kasaita. Don haka irin suturar da al'ummar wurin take sawa shi ma ita yake sawa, bai zama daban da su ba. Ma'ana ba wani kaya mai tsada yake sanyawa, a irin tasu dai da suke sanyawa shi ma ita yake sanyawa, irin wacce talaka ba tafi ƙarfinsa ba zai siya shi ma ya sanya. Kuma har a yanzu haka ne. Ko a wancan makon mun yi bayani, har na ba da misali da wani bawan Allah, Allah ya ma arziki, amma kuma bai ɗauki dukiyar wata abu ba, bai ɗauke ta wata aba ba. Don haka ma sai yake bin duniyar a hankali, da kuma irin gudumawa da yake bayarwa al'umma, da irin taimako da yake musu da sauransu. To kaga wannan haka ake so shugaba ya kasance, sannan haka ake so dukkanmu da mu talakawan da shugabannin haka ake so mu kasance. Lokacin da Allah ya maka wata ni'ima, to wannan ni'ima kada ta sa kuma ka riƙa wato nuna isa, ka riƙa nuna girman kai saboda kai Allah ya baka wata ni'ima. To ba a yin haka. Ga annabin Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama, wanda duk duniya babu wanda ya kai shi idan mulki ne, babu wanda ya kai shi. Amma tare da wannan bai hana ya sa wata sutura wacce take ta daban ba, wanda zai fita daban cikin al'ummar da yake tare da ita ba. Bal ma yakan sanya sutura wanda a cikin al'ummar da yake tare da ita ma wani yakan sa suturar da ta fita sa tsada. Har wata rana Sayyidina Umar yayi adashi, ya tara kuɗi ya siyo Annabi sallama wata babbar riga malam, wacce take ta zinare, saboda idan Annabi sallama zai fita shi ma ya fito. Don haka kada a ce shugaban duk duniya a ce Ya fito gashi nan wani irin wata irin sutura irin ta talakawa. Annabi sallama ya ce ya gode, ya gode, eh eh shukran. Ya ce wannan sutura ai ba suturar mutanen, ba suturar mutanen aljanna ba, sutura ce tasu su waɗancan, don haka tasu ce, a bar musu kayansu. Annabi sallama sai bai yi amfani da wannan rigar ba, sai bai yi amfani da ita ba, saboda Annabi sallama ya ce sutura ne ta 'yan wuta. Kuma haka ne, ai ko abin sha Annabi sallama ya hana ce kada mu sha abin sha ko abinci a kofi na zinare, ballantana sutura ta zinare. Amma kaga mata su suna da dama, su tunda 'yan kwalisa ne, 'yan kwalliya ne, 'yan ado ne, 'yan jatumar ɗau ne, don haka su sanya. Ko da dai ta tsufa, in ta sha adon nan ta sha kwalliya sai a tada komada. Shi yasa malamai, Allah shi kara wa rayuwa albarka, za ka ga matayensu sun tsufa. To mu ne muke ganin sun tsufa ai, amma wallahi sai ka ga soyayyar malam tana nan, kuma sai ka ga mace ta sha kwalliya wanda za ta burge mijinta. In za ka sanya sai dai ka sa zobe wanda yake na azurfa, amma ba mai ado ba. Ba za ka sa zoben zinare ba, duk kuɗinka ba baka wannan damar ba. To da haka su an ba su dama mata. Ko me zai faru? Wata rana kuma ana nan, Annabi sallama sai aka zo masa da kyauta ta waɗannan irin wannan rigunan masu tsada na zinare kuma. Sai ya ɗauki ɗaya sai ya ba da Sayyidina Umar, sai ya bashi. Sai da wani ce, to yanzu manzo Allah kana son zama ɗan wuta ne? Eh, to ya kawo da an ce masa riga ne ta yan wuta, kuma yanzu kuma annabin da kanshi ya ɗauki rigar ya bashi. Ya ce to annabi Allah ko dai ya dai abun kan lamarin. Annabi sallama sai ya ce masa ka je ka siyar ka biya bukatunka. Eh, ka je ka siyar ka biya bukatunka. Kaga ashe tunda akwai masu amfani da ita, za ka siyar kuma kuɗin kuma za ka yi bukatunka da shi. Yawa muna fahimta? To shine hikimar. To abinda zai baka mamaki, wato wani darasi a nan kuma, Sayyidina Umar da ya tashi rigar nan bai sa ta ba, tunda dama cewa aka yi sayar ai, to bai sayar ba, sai ya nika garinsa. Yana da wani ɗan uwa, wani ɗan uwansa bai musulunta ba, ya zo ya nika garinsa ya je Makka ya samu ɗan uwansa. Da ya je ya gaishe shi suka gaisa, ya gaishe shi suka gaisa, sai ya ɗauki wannan rigar ya bashi. Ko da wannan ɗan uwan shi ya ji daɗin wannan kyauta da aka yi mishi, sai ya ce yanzu ashe ɗan uwan nan nawa yana so na, yanzu ashe ɗan uwana bai manta da ni ba. To duba da wannan, saboda yadda ya ga ɗan uwansa ya riƙe shi hannu biyu, ya ga gashi ba addini ɗaya ba, gashi ba gari ɗaya ba, bal ma shi ya yi hijira, shi yana Makka, shi yana Madina, kuma ya niƙo gari ya ka masa rigar nan mai tsada ya ka masa. Wannan ɗan uwan shi ko da ya ji daɗi kawai sai ya ce, ah, to in dai haka ne musulunci, bari shi ma ya zo ya haɗe. Daɗin wannan kyautatawar ya sa wannan ɗan uwan Sayyidina Umar ya dawo kuma ya karɓi musulunci. Kun ga ashe akwai darasi mai tarin yawa a nan. To Allah ya sa mu dace. Ashe kyautatawa kuma zai janyo wato wanda ma ba musulmi ba yayi sha'awar musuluncin saboda kyautatawa. To mu zo masu kyautatawa, mu zo masu kyautata ma junanmu. Don haka kaga mu kuma saɓanin wannan sai kaga kuma to na gida ma ba a kyautata mishi ba, balantana na waje, ko ba haka ba? Eh, dan uwansa ne amma ba musulmi ba ne ba. To amma saboda ya san dan uwansa ne, ya je ya sadar da zumunci. Musulunci bai haramta ba, bal ma musulunci ya yi umarni ma da haka.
A sadar da zumunci, ko da ɗan uwanka ba musulmi ba ne ba, kuma ka sada zumunci da shi, ka sadar da zumunci da shi. To haka sai ya ji daɗin wannan zumunta, sai ya karɓi musulunci kawai. To kaga an ci riba ai, ko ba haka ba? Saboda kyautatawa. To Allah ka ba mu ikon kyautatawa. To don haka wato wannan yasa Nana Aisha ta ba da wannan darasi na musamman kyauta, free of charge. Ta ce wannan irin suturar da Annabi sallama yake sanyawa, saboda ya tattara duniya ya yi watsi da ita, ya jefa ta a bayan bayansa. To Allah ya samu dace. To kun ga wannan darasi ne mai tarin yawa. Don haka malam sai yake fashin baki, ya ce qauluhu kisa'an mulabbidan, ma'ana faɗin da malam yayi kisa'an mulabbidan, al-muradu huna bil kisa huna, malam ya ce qata'atun minal wato kamashi laysat wato makhitatan wa innama hiya ala halaha, fa kana sallallahu alaihi wasallama yughatti biha juz'an badanihi a'la. To wannan ita ma sai ta kwaikwayi Annabi sallama, kuma dama shine abin kwaikwayo. Ta sanya wannan, ai abin da ake nufi a nan shine ai sutura ce wanda ake wacce ake rufe wato suturta jiki wanda yake al'a'ala, wato saman, wato jiki na sama kenan ko jikin mutum ta sama. Yace wal mulabbida huwa alladhi takun wasaduhu fasara samika, wanda shine wanda ya kasance wato mala ya ce sakun wasaduhu fasara samikan, ma'ana daga dai rabinsa haka wanda kuma gaba ɗaya zai rufe sauran. Mun gane? Shabihan billadhi talabbadat alaihi ashiya'u wa tarakimatu. Don haka yakan tun daga rabi nan abin da ya mika sama, ko tun daga sama kafaɗu abin da ya kawo rabin jikin mutum, shine dai abin da dai ake nufi. Qawluhu wa idaran ghalizan yulaffu bihi sallallahu alaihi wasallama juz'u badanihi al-asfal. Ai maganar izari da malam ya kawo faɗin sa cewa al-izaru ghalizan, ma'ana kwarjalle wanda yake wato mai kauri, shine wanda yake rufe wato abin da ya shafi jikinsa ta ƙasa, kamar yanzu a ce mu ce wando. Mun gane? Qauluha qubida ruhu rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fi hadaini, fadinta qubida ruhu rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fi hadaini, annahu sallallahu alaihi wasallama faraqa ad-dunya wa alaihi hadha libas. Annabi sallama ya caccabi duniyar ya jefa ta a baya fillata, ya ɗauki wannan a matsayin suturarsa. Bai nemi wata sutura mai tsada ta ƙilƙili ba don ya burge mutane ko wani abu, a'a, ko ya nuna isassa ko ƙasaita ko kuma karamcin da Allah ya masa ko falalar da Allah ya masa, a'a, yakan yi shiga irin da ya wacce talakawa suke. Hadisi na gaba shine hadisi na 115. Malai ce kala haddathana Mahmud bin Ghailan qala haddathana Abu Dawud an Shu'bata an al-Ash'ath bin Muslim bin Sulaim قال سمعت عمتي تحدث عن عمها قال بين أنا أمشي بالمدينة إذا إنسان خلفي يقال ارفع إزارك فإنه أتقى وأبقى. فالتفت فإذا هو رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقلت يا رسول الله إنما هي بردة ملحاء. قال أما لك في أسوة. فنظرت فإذا إزاره إلى نصف ساقيه Mala ya ce hadisi na gaba shine qala haddathana Mahmud bin Ghailan. Yace wannan hadisi ya same shi daga Mahmud dan Ghailan. Qala haddathana Abu Dawud, shi ko ya samu daga Abu Dawud, an Shu'bata, shi ko ya samu daga Shu'bata, anil Ash'athi bin Sulaimi, daga dan Ash'athin dan Sulaimi. Qala sami'tu ammati, ya ce yaji ammati, wato gwaggwan shi, tuhaddithu an ammiha, tana bayani dangane da baffanta. Qala baina, wato baina ana amshi bil Madinati, shi wata rana ina tafiya a Madina, idza insanu, yayin da wani mutum, khalfi, wani mutum a gabana, ya yana cewa irfa izaraka, ka ɗaga kwarjallanka, fa innahu atqa wa abqa. Yace fa innahu, wato atqa wa abqa, wato abqa wa atqa wa abqa, domin yin hakan shine abin da yake mafi soyuwa wajen da'a wa Allah madaukakin sarki da kuma miƙa wuya ga Allah madaukakin sarki. Yawa muna fahimta? Yin hakan da'a ce ga Allah madaukakin sarki da kuma miƙa masa wuya, ma'ana sallama masa, ka miƙa wuya ga Allah madaukakin sarki wajen yi masa biyayya. Saɓanin hakan ko zai zama saɓa wa Allah maɗaukakin sarki ne. To don haka shi ko wannan bawan Allah ko da ya gan shi sai ya ce ka ɗaga wannan kwarjallen naka, ka ɗaga wannan kwarjallen naka. Don haka ko sai ya ɗaga, fa idza huwa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, fa qultu. To lokacin da suka gamu da Annabi sallama sai ya ce ya ma'aikin Allah, inna ma hiya burdatun malha'un. Ya ce inna ma hiya burdatun malha'un. Yanzu labari yake ba da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ma'ana saboda wancan tarbiyya da wancan bawan Allah ya bashi, ya haɗa shi da shi, don haka sai yake bashi darasi, yake faɗa mishi, yake isar mishi da saƙo, yake tarbiyyantar da shi, yake nuna mishi hanya. Don haka sai yake bayani wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da wannan wato ainihin wato alkebba tashi. Qala amma laka fi qaswatin, ma'ana da yake bashi labari, yana bashi labarin yanda yake yi da mayafinsa, yana faɗa mishi. Don haka sai yake faɗa mishi, lalle kai kam to lalle kana da akwai kyakkyawar ɗabi'a. Fa nazartu fa idza izaru, ya ce sai na yi duba. Kenan lokacin da yake magana da Annabi sallama, ya ce fa nazartu ila nisfi saqai, lokacin da Annabi sallama yake wato bashi bayani, to shi ko sai ya kalli kwarjallan nasa. Da ya kalli kwarjallansa sai yake ce, sai ya kalli kwarjallan ya tsaya a saƙai, ma'ana kwabarinsa, kwabari. Kwarjallansa ya tsaya a wato kwabarinsa. Yanzu a nan menene za mu fahimta kenan? Ashe in za mu sanya wando, to wando fa ƙa'idarsa shine in dai sunnar za a yi sak, to ya tsaya iya kwabri. Eh, sunna sak. To gashi Annabi sallama asna alaihi, ya jinjina masa, ya yabe shi, ya ce lalle kana da kyakkyawan ɗabi'a, kana da kyakkyawan hali. Saboda ai ɗa'a ne, kyawun hali ne, kyawun hali ne.
Don haka mala ya ce lubisal izar yuhtaji ila ta'ahudi li'annahu kullama masha la wato labisuhu wato istarhi wato istarha li dhalika amarahu nabi sallallahu alaihi wasallama bita'ahudi. Ma'ana wannan sutura da yadda ya sanya wannan sutura, ma'ana wato alama ce take nuna cewa lallai yana biyayya wa Allah madaukakin sarki, kamar yadda Annabi sallama, kamar yadda aka yi mishi umarni. Don haka Annabi sallama ya yabe shi, yace wato bayanin da ya kawo ce irfa izaraka, ka daga wannan kwarjallanka din, fa innahu ataqa, domin haka din ai fiya bainaka wa bainallahi azza wa jalla bit tahqiqi da'ati. Ai yin hakan din zai zama tsakaninka da Allah madaukakin sarki lalle kai wato kai mishi ainihin wato haƙiƙanin biyayya, kai mishi da'a bi fi'li ma amara bihi wa tarki ma naha anhu, ma'ana da aikata abin da Allah madaukakin sarki ya maka umarni da shi da kuma barin abin da Allah madaukakin sarki wato ya yi maka hani da shi. Wa abqa, zancen malam da ya ce wa abqa, wato kamar yadda ya zo fashin baki, malam ya ce wa abqa din ai li thawbika, cewa ai astiraka li annaka idza rafa'atuhu, sabanin idan ka bashi yana da ƙasa. Fa innal ard, saboda ita ƙasa tu'athiru fi, ƙasan tana iya ɓata shi da datti ko wani abu. Waja'a fi ba'd riwayat, wanda an samu a wani ɓangare na riwaya, waɗansu riwayoyi an samu fa innahu ataqa, cewa yadda lamarin yake wannan ataqa din ya ce wato minan niqa'i wa huwa salamatu min alwasaki wan nahwi. A'a, abinda ake nufi cewa mutum ya kukuta daga abin da yake wato na datti, abin da yake na datti, kazanta wanda zai bata masa sutura da ma sauransu. Da haka wa nazir hada ma rawahu al-Bukhari fi sahihi. Don haka wannan shine abin duba, wanda wannan shine ruwaya ta Imam Bukhari wanda ya inganta shi, wato wanda ya inganta. Yawma tu'ina wato Amirul Mu'minina Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu, wa ja'a an-nas yuthnuna alayhi, wa ja'a rajulun shabun faqala abshir ya Umar al-mu'minin, wato al-mu'minina bil bushra Allah laka min suhbati Rasulullah sallallahu alaihi wasallama wa qadamin fil Islam ma qad alimta. Yanzu wannan bawan Allah ko da ya ga shugaban mu'minai Umar bin Khattab, Allah ya kara masa yarda, mutane da suka kalla nuna alai, sai suke jinjina mishi, suna yaban shi. Sai wani mutumi wanda yake wato matashi sai ya ce abashir ya amirul mu'minin bil bushra Allah laka, yana masa bishara cewa min suhbati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, albishir na cewa wato abota da kasancewarsa sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa qadami fil Islam ma qad alim, da kuma abin da yake ya gabata, wato da kuma ainihin kasancewarsa wato a musulunci cikin abin da ya sani. Yace thumma walaita, wato thumma wallaita, sannan sai ya juya, fa adalat, wato fa adalta, thumma shahadatu qala wadittu anna zalika kafafun la alayya wala li, falamma adbara ila izarahu yamassu al-ard Qala ruddu alayya al-ghulam. Ashe da ya tashi wata hikima yayi, ya ga amirul mu'minina ya sanya wando, wandon kuma yana jan ƙasa. Ashe mutane su kuma suna kallo, ba wanda zai iya zuwa ya je ya tunkare shi. Sai ya zo masa da wani salo, ya zo masa da wani salo tukunna, ya yi masa bishara, ya jinjina shi. Kafin nan, a'a, sai da ya gama, shi wannan matashin har ya riga ya tafi. Da ya juya ya tafi, sai na Umar sai ya kalla wanda safa, sai ya ce a kira masa wannan yaron. Ruddu alayya gulam, ku kira musu, ku kira mu wancan matashin. Ala ibn akhi, sai dan wato dan uwana sai ce irfa thawbaka, ya ce daga wandanka, fa innahu abqa li thawbika wa atqa li rabbika. Domin wannan din shine yafi soyuwa, shine yafi ainihin da'a wa Allah madaukakin sarki, kuma shi yafi sallamawa, ma'ana miƙa wuya ga Allah madaukakin sarki. Walihada wato hakama khasun birrijali dunan nisa. Wannan shine aka samu wanda wato keɓantuwar maza akan mata, taksisi ne ga maza ba mata ba. Lihada lamma qala sallallahu alaihi wasallam man jarra thawbahu khuyala'an lam yanzur Allah ilayhi yawm al-qiyamah. Kuma yadda hadisi ya zo daga Annabi sallama cewa duk wanda yake jan kwarjallansa saboda girman kai, to gobe kiyama Allah ko kallonsa ba zai yi ba. Faqalat Ummu Salamata, Ummu Salamata ko da ta ji wannan sai ta ce fa kaifa yasna nisa'u wato biduyunihin. To kuma su kuma da yaya su kuma mata su kuma nasu za su gyara nasu, su ma su dage kwabrinsu. Qala yurkhina wato shirba, a'a su kam su bar shi ya riƙa jan ƙasa. Fa qalat idan wato tan kashaf aqdamuhunna. Qala fayurkhinahu rida wato zira'an la yazidna alayhi wadira min al wato mirfaqi ila atrafil asabi. Kaga su kan gaba ɗaya za su lulluɓe kenan, gaba ɗaya za su lulluɓe, saboda su ba kamar maza ba ne ba. Ai mun karanta a hadisi na baya a wani babi da muka wuce, wanda su mata su za su iya jan, ko da sun ja, ko da sun ja shi a kar nan inda suka ja ƙasan ba nan datti ba ne, in suka yi gaba kuma inda suka ja ai ƙasa mai tsarki ne. Don haka ta tsarkake musu wannan, ba sai sun wanke shi ba ma, in suka ga dama suna zuwa kawai su yi sallar su, kuma sallar ta yi. Mace don ta ja hijabinta ya ja kwata ba matsala ba ce ba, za ta iya kuma sallah da shi. Sai dai kawai in tana jin warinsa ne ko wani abu, tana iya ta canza a gidanta ko wani abu, amma za ta iya sallah da shi. Duba da lokaci, ana nuna mun lokaci yayi kuma za mu takaita, duk da cewa akwai bayanai sosai a kai fashin baki kan wannan hadisi, to amma dai haka za mu takaita. Kaɗai dai abin da za mu ɗan ƙara mutane su fahimta shine hadisi ya zo daga Annabi sallama cewa in dai wannan wato wandon mutum ya wuce kwabri, to kada kuma ya wuce idan sawu, ya zama tsakanin kwabrin da idan sawu. Ma'ana in ba kwabri ya tsaya ba, to kwabri da idan sawu ya tsaya a nan. Don haka ya ce ma asfala minal ka'abaini minal izar fa finnar. Duk abin da ya wuce idan sawu na wando to wuta balbal. Sannan bai gushe ba fa Annabi sallama wa qawlu sallallahu alaihi wasallam thalathatu la yukallimuhum Allah yawm al-qiyamati, ce waɗansu mutane guda uku ba gobe kiyama Allah ba zai yi magana da su ba, ba zai ma duba su ba, wala yanzur ilayhim, ko kallon su ba zai yi ba, wala yuzakkihim, kuma haka ma ba zai tsarkake su ba, walahum adabun alim, Kuma suna da azaba mai raɗaɗi. Yace wato al musbilun wal mannan wal mannan, wato wal munafiqun sil'atahu bil halafi kadibi. Waɗannan bayan Allah su ne ko kallon su gobe kiyama Allah ba zai yi. Da wanda yake jan wandonsa, da wanda yake rantsuwa don saboda ya sayar da kayansa, ya yi rantsuwa kuma alhalin ƙarya ke, da kuma wanda yake wato mai annamimanci. Waɗannan mutane uku gobe kiyama Allah ba zai kalle su ba, ba zai ma duba inda suke ba, ba zai kuma tsarkake su ba. Don haka kuma suna da azaba mai raɗaɗi. To Allah ya samu dace. To duba da lokaci, a nan za mu da sa'aya. Abinda aka ji mun faɗa daidai, muna roƙo Allah madaukakin sarki ya mana tarayya a cikin lada. Abinda kuma yake na kuskure, muna roƙo Allah madaukakin sarki ka gafarta mana kurakuran mu. Yawa yawan mu kowa na da irin nau'i na buƙata irin tasa, muna roƙo Allah madaukakin sarki ya biya ma kowa bukatunsa na alkhairi. Idan akwai damuwa, Allah ka yaye ma kowa damuwa da take damunsa. Sannan waɗanda suka tsaya tsayin daka wajen ganin cewa wannan masallaci ya tsaya da kafarsa da ma irin waɗannan karatuttuka da ake gabatarwa, muna roƙo Allah madaukakin sarki ka dafa musu, ka karɓa musu, ka ɗora musu a mizanin su na kyawawan ayyuka. Idan suna da buƙata, Allah ka biya musu. In ko suna da damuwa, Allah ka yaye musu. Don haka iyayenmu da kuma malumanmu waɗanda suka tarbiyyantar da mu, suka karantar da mu, suka ɗora mu akan wannan turba, idan suna raye muna roƙo Allah madaukakin sarki ka ƙara ma rayuwarsu albarka da mu da su baki ɗaya. Idan kuma sun riga mu gidan gaskiya, muna roƙo Allah madaukakin sarki ka kai haske kabarinsu. Don haka ba za mu manta kuma da ƙasarmu Najeriya cikin addu'o'i ba. Muna roƙo Allah madaukakin sarki wato ka wanzar mana da zaman lafiya mai ɗorewa a ƙasa tamu Najeriya. Sannan kuma ka zaɓan mana shugabanni na ƙwarai ko da mu ba mu iya tantance su. Allah ka zaɓan mana shugabanni masu tausayin talakawa ko da kuma ba masu su, Allah ka zaɓan mana su. Wannan wani lokaci idan abin da muke so, wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum, wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah ka zaɓan mana shugabanni na ƙwarai masu tausayin talakawa. Mu kuma talakawa mu ji tsoron Allah. Idan muka zo zaɓe, mu zaɓi mutanen kirki ba mutanen banza ba, waɗanda muke musu kyakkyawan zato, waɗanda ake tsammanin mutanen kirki ne, mutanen ƙwarai. Don haka su ya kamata mu zaɓa, ba kuɗinka, duniyarka a tafin hannunka ko duniyarka aljihunka, daidai kuɗinka daidai shagalinka. To mu ji tsoron Allah, kada mu yi haka. Mu zaɓi mutanen kirki ba mutanen shaida ba. Mun fahimta? Eh, to in ka zaɓi mutanen shaida ma jama'a, ai kamar yau ne za a yi ruwa ɗauke. Yau ina delegate suke? An yi zamanin delegate ai ko? Miliyoyi na yanzu ina suke? Babu. Wani ya yi awu da su sun ƙare. Wani yankin namin sun je sun kama shi. Ai daɗin duniyar kenan ai. In Allah ya baka ma, in ya ga dama sai ya fitine ka da baka. Kai ta fama. To Allah ka kama da sauƙi. Fitintunun nan da suke damu a ƙasa ta mu Najeriya, Allah ka yaye mana. Allah ka sauwaƙe mana, Allah ka kawo mana sauƙi. Kuma muna roƙon Allah madaukakin sarki, duk waɗanda akwai hannayensu duma-duma a ciki, Allah madaukakin sarki ka tona musu asiri. Idan masu shiryuwa ne, Allah madaukakin sarki ka shiryar da mu da su a tafarki ka madaidaici. Idan ku ba masu shiryuwa ba ne, Allah madaukakin sarki ka nuna musu gazawarsu da kasawarsu. Allah ka tarwatsa su, ka dulmuya su, ka nuna masa su, ka nuna musu su ɗin ba sa yi. Allah ka zamar da su kasassu. Allah ka wulaƙanta su, ka tona musu asirinsu. Allah ka tsaye da wannan abin haka. Allah madaukin sarki wato ya ainihin kare mana mutuncinmu da mutuncin addininmu baki ɗaya. Allah ka kare mana mutuncin malumanmu da mutuncin addininmu baki ɗaya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.